'Yan uwa mata, bari in faɗa muku, in sake faɗa muku, in ƙara maimaita muku. Dukkan macen da ta zauna ta bari gabanta ya buɗe ko ya lalace, to ita ta ga dama. Domin akwai hanyoyi da dama waɗanda za ki bi domin matse gabanki, ki ƙara wa kanki ni'ima da sha'awa cikin sauƙi. Ga ɗaya daga cikin hanyoyin za mu yi bayani a cikin wannan shiri namu na yau. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ine kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ki sani 'yar uwa, a koda yaushe kina buƙatar gyaran jiki tun daga ɓangaren wanka, kwalliya, gyara ƙirjinki, matsi, ƙarin ni'ima domin kasancewa cikin farin ciki da kuma sanya mai gida farin ciki a duk lokacin da yake tare da ke ko kuma a duk lokacin da zai yi tarayya da ke. Saboda haka kasancewa cikin matsi ko da yaushe gabanki ya zamana yana a matse, wannan ma yana tasiri sosai wajen gamsar da mai gida. Mafiya yawan mata wasu suna complain cewa gaban mazajensu ya yi kaɗan, ba sa iya samun gamsuwa. To wasu matsalolin ma daga ɓangaren matan ne. Domin kina buƙatar ke ma ki kasance a matse domin samun gamsuwa ta ɓangaren mai gidanki. To wannan fa'ida, in dai kina buƙatar matse gabanki, ki yi ƙoƙari ki yi amfani da ita, gabanki zai matsu kuma zai miki maganin infection da kuma fitar miki da duk wani datti da yake a gabanki. Ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwan da kike buƙata, za ki samo garin ganyen magarya, sidir kenan. Za ki samo garin ganyen magarya kwatankwacin cokali 3. Za ki samo garin bagaruwa tamu ta Hausa, za ki samo garin cokali 1, sannan za ki samo garin kanumfari rabin ƙaramin cokali. Za ki haɗe waɗannan abubuwa guri guda, za ki riƙa ɗiban cikin ƙaramin cokali, za ki sa ruwa kamar kofi 4 sai ki tafasa. In ya tafasa, za ki sauke sai ki tace da zafinsa, ki kawo wani flask haka wanda zai riƙe zafi sai ki zuba a ciki. Yadda kuwa za ki yi amfani da shi shine a duk lokacin da za ki kama ruwa, ma'ana lokacin da kika yi bawali za ki kama ruwa, za ki riƙa tsiyayan wannan haɗi kaɗan a cikin buta sai ki ƙara ruwa yanda zai yi ɗumi, kar ki bari ya sanyi. To idan za ki kama ruwa da wannan haɗi, za ki riƙa kama ruwa da shi. In Allah ya yarda ki haka a cikin kwana 3 kacal, za ki yi mamakin yadda gabanki zai koma. Ko da gabanki yana bushewa, lalacewa, ruwa ko ƙuraje, ki yi ƙoƙari ki haɗa wannan magani ki fara amfani da shi.
yana malewa, yana fitar da wasu
Tabbas wannan matsaloli za su zama tarihi kuma sai dai ki ba da labarinsu ga wata. Amma in Allah ya yarda ke dai idan kika yi wannan, gabanki zai matsu, za ki samu ƙarin ni'ima da ƙarin sha'awa, kuma kullum za ki kasance a cikin jiƙewa ta ni'ima. Saboda haka 'yan uwa mata, a yi ƙoƙari a gyara gida domin mai gida ya ji daɗi. Allah ya mana muwafaƙa, Allah ya sa mu dace. Sannan idan kuna jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Ga masu tambaya ko ƙarin bayani za su iya aje mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a yi sharing, a tura sauran group na 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.